Bala.
Yawwa, ana da ci gaba, jama'a suna kalla.
Hassan ki goma ya
Ya kai minti 10 ba kayan. A kan me? Za a ɗora.
Ka danna ka daura kuɗin. Bai shirya ba, wannan fa ba kanun ba ne. Ka cinye mana time, sun ɓata lokaci wajen kuɗi.
To jama'a, kamar yadda kuke gani, Laila ta dawo dai. Eh, yau muna ɓangaren gidan Laila, ga ta ga Suleiman a zaune yana jira za a fara. Yau to kun ji abin da ta ce. Mu je zuwa. Amma za ku sha mamaki ku ga cewar gashi duk gurin nan na buɗa babu inna. To eh, sauran bayani sai kun gani a ciki.
Eh, inna ba?
Eh, za ku ga dalilin.
A da lafiya inna.
Eh,
A da lafiya inna. Mu je rolling.
Recording.
A ai ba zai ba iska ne shi.
Ba zai shiga ba.
Zai shiga wallahi.
Ka rage.
To me yasa bai shiga a naka ba?
Shi ne yana kanka aka ɗauka.
Wallahi ba kai.
Kai fiye rigima.
Wallahi baya kai da aka ɗauka.
Action!
Action. Shiga. Shiga. Wallahi zai shiga. Action.
La ilaha illallah.
Allah sai ya a daga a ce kai ya ƙara kira sai nan da shekara 2.
Kan wannan dan adam nan na in ba zama regi ba ka daina rabuwa da shi ga zai sauran minti 7. Na ɗauki wannan close up ɗin ne sun sai mun ƙofa kafin.
Ana da ya gani ci gaba da shirin zaman aure kamar yadda kuke kallo.
Ya.
A yau muna ɓangaren gidan Laila, kuma al'amura sun daidaita. Laila ta da ɗakinta kamar yadda kuke gani. Don haka shirin zaman aure zai ci gaba da zuwa muku ka'in da na'in. Kuma ni mai ɗaukan Malam Bala dai kakku da ina bayan kyamara yau.
Ga cameraman Hassan.
Fita. Kamar yawa. Haka za ka ɗauke ta. Na gaya maka wannan abin ya riga zuwa an gani ka ɗauke ni.
Ana ta cece ku ce.
Kano ta Ganduje ce. Su damuna za su feɗa biri ruwa ya zuba. Baba Ganduje, kowa bai ji haushin ka ba.
Sa nake ga zanen nan ko? Yayi?
Yayi.
Yau. Fatan da muke an yi. Wannan darasin fa ba Hassan ne kaɗai yake ba, mu ma mune. Na gama yin bala'i idan na zama kyamara mana. A na wuce kuma.
To kamar man kan kana tare da ni darakta kwana nawa? Tashi to ki zauna. Tashi ki zauna. Rolling.
Action!
Tunanin me kake haka wai?
Kai ɗan wasu nazararka ne.
Faɗa min ko dai laifi na maka.
Laifi? Ina amarya za ta yi laifi?
Ke tunanin me kake?
Wallahi ina nan ina ta nazazzarurruka ne akan wannan ƙararrakin da kika sani. Gaba ɗaya yanzu ina cikin tashin hankali saboda ƙararrakin nan da kika yi. Na kasa ganewa tun ɗaya yanzu na yi ƙarya sun fi guda 30. Ina yi wa inna ƙarya muna waya, na yi wa matata ƙarya ina waya, ga amma abokan business na duka ne musu ƙarya.
Na ce maka fa wannan abu yana da limit, akwai lokacin da kowa da kowa zai sani. Kowa za mu fito mu faɗa ma kowa, amma sai lokaci ya yi kai ko da yaushe.
To ni ban san me hikima ki na yin haka ba, Laila. Kin san irin waɗannan abubuwan ne sai a zo a yi ta abubuwa ana ta ɓoye ɓoye ana.
Hikima ta kawai shine kawai ina so mu samu kwanciyar hankali.
To, ni dai ban san hikima ke na yin haka ba, amma dai maganar gaskiya ina cikin tashin hankali na
Ni duk kawai nake
To kin ga shikenan, ya wuce. Shikenan, ba damuwa, na haƙura. Eh?
Sai ka ta magana, ka ta magana.
Yi haƙuri. Eh? It's okay. Kin sani problem ina a ce mun je mun honeymoon 2 weeks irin a Lagos a bakin beach. Eh? Amma saboda haka mun zo mun kulle kanmu a gida. Ba fita, ba wani abu.
Ni babu wani honeymoon ɗin da ya fi min kawai in ganka kana zaune a kusa da ni muna hira.
Haka ne? To shi kenan, ki kwantar da hankali ki, komai ya wuce. Yanzu abin da nake so, ban san me ko kin gama abinci ba.
Na gama mana, zuwa na yi ko in ce maka ka zo mu je can kuma yanzu in same ka na wani kuma.
To mu je. Ka yayi. Well done. Yanzu me ya kamata mu yi?
Next thing. Sai na ɗauka na gama, ba zan bari ba. Eh, ai Yawwa, to.
Ka dai kasa haka, dai kasa. Yawwa.
Shine ai a gane cewar yawwa gumin nan ba wai Sila ne da Laila kaɗai ke sha ba. Yawwa.
Yanzu
Eh, next thing yanzu na kazami da kai da ita wanda ake maganar aiki.
To To canza wani kaya, ba ni da singlet, da wannan zan yi.
Ki canza wani kaya.
Ai ina gida ne.
Ba kai da wasu kaya?
Ina da su. Ka san ba ni.
To kuma war wancan in zaka tafi.
Wani?
Wancan na tafiya.
Wai mana, ba shine wanda na sa brown ɗin ba?
Eh, wannan amma kamar da shi nice.
Shine brown ɗin nan.
Me yasa to ni